To masu sauraro, barkamu da sake dawowa a cikin littafin nan mai suna Tambarin Sarauta kashi na biyu na Ummu Safwan Farida Bashir ta rubuta, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullah nake karanta muku. Kuma ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda waye Basam. Basam kenan ɗan sarki mai takalmin ƙarfe, shi kaɗai ne ɗa namiji a wurin Sarki Ahmad Muhammad Gombe, don haka yake taka kowa yadda yake so a gari. Mahaifiyar Basam, Hajiya Hadiza, uwar gidan sarki, Allah ya yi mata rasuwa tun a wurin haihuwar Basam. Wannan dalilin ne ya sanya sarki ya ɗauki son duniyar nan ya ɗora shi akan Basam, kuma shi ne ɗan shi namiji wanda zai gaji kujerar shi. Sarki Ahmad Muhammad shi ne sarki na bakwai a hawa kujerar sarautar Gombe, shi ma ya gaji sarautar ne a wurin mahaifin shi Sarki Ahmad. Sarki ne mai adalci, mai taimakon talakawan shi. Tun lokacin da ya hau kujerar sarautar jama'ar gari suke murna da farin ciki. Da ya sauka kan kujerar mulki Tun lokacin da ya hau kujerar sarautar jama'an gari suke murna da farin ciki, domin babu abin da talaka zai nema ya rasa a yanzu a masarautar Gombe. Masarautar Gombe tana da wasu kundin tarihi mai yawan gaske, wanda tun sarki ɗaya da ya sauka akan kujerar mulki sakamakon ciwo da ya same shi, shi ne kaɗai ya san sirrin tafiyar da mulkin masarautar, kuma shi kaɗai ya san ƙaddarori da dukiyar masarautar take da shi. Kamin ya mutu sai da ya bar wasiya da cewa idan ya rasu, duk wanda zai hau kujerar masarautar, muddin idan ba dan Allah zai yi mulkin ba, akwai wata manufa a zuciyar shi, to tabbas babu wani abu da zai kuma amfani a cikin masarautar har sai lokacin da aka samu sarki mai adalci, sannan masarautar za ta dawo daidai. Ya kuma nuna mai tambarin sarautar da ke liƙe a cikin fadar masarautar kamar agogo, shi ba kuma kwamfuta ba, amma yana so ya yi kama da agogo, sai dai ya fi agogo girma sosai. Sannan ya nuna musu na'urori masu kama da kwamfuta da ke ajiye a cikin wani ɗaki wanda ba wanda ke shiga ɗakin sai shi sarki. Ya ci gaba da cewa waɗannan da kuke gani, bayan na mutu idan adalin sarki ya hau kujerata, to su ne za su nuna mashi irin kundin tsarin mulkin masarautar nan, kuma su ne za su nuna mashi iya dukiyar da masarautar nan ta mallaka da duk wani abu da yake so ya sani game da sarauta. Amma ku sani, duk sarkin da zai yi mulki, in har ba da izinin ba da niyyar zuciya ɗaya zai yi mulki ba, to ko shekara nawa zai yi ba za su taɓa amfani ba, in har ba da zuciya ɗaya za ka mulki al'umma ba. Yana kawowa nan ya yi shahada ya rasu. Hakan kuwa aka yi. Bayan rasuwar sarki na ɗaya, duk sarkin da ya hau kujerar mulki sai ya yi ta neman tambarin sarauta ya tashi, domin ya san iya dukiyar da masarautar ta mallaka don ya sata ya yi abin da ya ga dama da su, amma tambari ba zai tashi ba. Ko da sarki na huɗu ya hau kujerar mulki, komai sai ya kuma lalacewa, domin har gwalagwalai da zinare da aka yi wa fada ado da su suna ba da haske gwanin ban sha'awa, yana hawa kujerar komai ya tsaya, suka daina ba da haske. Kowa mamaki ya shiga yi, ai kuwa hankalin sarki na huɗu ya tashi, ya tura fadawa ƙasar waje, duk inda mai gyara yake a zo mashi da shi ya gyara mashi har tambarin sarauta, zai biya shi ko nawa ne. Haka kuwa aka yi. An kira masu gyara ƙasa-ƙasa amma babu, wato an kira masu gyara ƙasa-ƙasa amma babu abin da ya sauya. A nan sarki na huɗu ya ba da umarni duk wani jinin sarautar Gombe yana buƙatar shi da ya dinga amfani da hoton tambarin sarauta a riga ko a hula ko agogo. Bayi da kuyangi kuma bayan rigarsu aka zana masu ƙaton hoton tambarin sarauta, maza kuma har hular kansu tana ɗauke da hoton tambarin. Wannan dalilin ne ya sanya duk inda aka ci karo da hoton tambarin sarauta a jikin wani, to ba sai ka tambaya ba, ka san jinin sarautar Gombe ne. Tun daga sarki na biyu har zuwa sarki na bakwai tambarin sarauta bai kuma tashi ba, sai duk wanda ya hau kujerar mulki sai ya ɗauko wasu gyara domin ya gwada sa'a, ya kawo masu gyara domin ya gwada sa'a ko zai tashi, amma ko alama babu, har zuwa sarki na bakwai, wato Sarki Ahmed Muhammad, mahaifin Basam kenan, wanda shi kwata-kwata kujerar sarauta ba ta gaban shi, asali ba da son ran shi aka naɗa shi sarautar ba, sai don mutanen gari Zaɓe shi kuma ya yi alkawarin tunda suka zaɓe shi, shi ma zai faranta musu. Kowannensu sai sun yi dariya ba su yi kuka da shi ba. Wannan kenan. Ga masu tsokaci ko magana akan wannan littafin, za ku iya kira Umar Safwan a nambar wayanta kamar haka: 07066214433, wato 07066214433.
Alhaji Ahmad Muhammad yana da mata huɗu, mahaifiyar Basam ita ce uwar gida. Sarki na matuƙar santa domin tsayuwa da ta yi akan gaskiya, sannan ta biyu kuma sunanta Amina, sai Zainab da kuma Maryam, dukansu babu wanda Allah ya ba wa haihuwa. Kullum addu'a suke yi Allah ya ba su ciki su haihu su kuma haifi ɗa namiji domin ya gaji sarautar mahaifinsa. Kwatsam sai ga Hajiya Hadiza, uwar gidan sarki Allah ya ba ta ciki. Lokacin da ta samu ciki, murna a wurin sarki abin ba a magana, ya kuma ɗauki son duniyar nan ya ɗora shi akan abin da za ta haifa. Don haka ya kuma sanya wa abokanan zaman ta ƙiyayyar ta da abin da ke cikinta. Hajiya Hadiza mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata, duk abin da za a yi mata ba za ta taɓa ɗaga kai ta kalli mutum ba, bare ta nuna rayuwarta ta ɓaci. Irin waɗannan halayen nata ne sarki yake masifar santa. Cikinta ya kai wata 9, likitoci suka tabbatar mata da cewa namiji za ta haifa. Ai kuwa sarki ya dinga murna saboda jin daɗi, bai iya ɓoye farin cikinsa ba. Ya dawo gida ya tara matan shi gaba ɗayansu, yake shaida musu abin da likita ya faɗa cewa da namiji Hajiya za ta haifa. Don haka su taya shi da addu'an zai samu magaji. A zahiri sun nuna farin cikinsu, a zuciyarsu kuma babu wanda ya kai su baƙin ciki, musamman ta uku Hajiya Zainab, domin duk ta fi su bala'i da tungo a gidan. Ta ɗauki ɗamarar cewa in dai tana da rai da lafiya, Hajiya Hadiza ba za ta haifi ɗa namiji a gidan nan ba. Ai kuwa ta tashi tsaye ta dinga shiga bokaye da malamai domin ganin an salwatar da cikin Hajiya Hadiza. Kwatsam wata rana naƙuda ta kama Hajiya Hadiza, hankalin mai martaba ya tashi sosai, ya kira likita cikin gaggawa domin ya taimake ta. Tun 12 na safe na dare take naƙuda, ita ce bata haihu ba sai 12 na rana. Na sha wahala sosai tana haihuwa, ta ce ga garinku nan ta rasu. Sarki ya ji mutuwar uwar gidan shi mace mai haƙuri da dattako, kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Haka aka yi mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Hajiya Zainab kuma ta yi baƙin cikin mutuwar Hajiya Hadiza ita kaɗai ba tare da abin da ta haifa ba. Ta kuma ɗauki alwashin muddin tana raye a duniya sai ta ga bayan Basam a doron ƙasa. Haka rayuwar Basam ta ci gaba da tafiya a hannun jakadiya, ita ke renon shi, take mashi wanka, gaba ɗaya dai ita ke ɗawainiya da shi. Sannan kuma tunda ta fahimci burin Hajiya Zainab shi ta ga bayan Basam, a koda yaushe sai ta yi mashi addu'a tsare a jikin shi, don Basam kyakkyawa ne, Bafulatani ne, sak mahaifiyar shi ya biyo. Girma yake yi sai ƙara kyau yake yi, duk inda ya gifta mutane sai maganar shi ake yi, gashi da saurin sabo da fasaha. Idan ya faɗi wata magana sai ka ɗauka faɗa mashi aka yi. Allah ya hore wa Basam saurin fahimtar abu tun yana ƙaramin shi, wanda haka ne yasa ya kuma shiga ran sarki, yana ji da shi sosai. Wanda ita kuma Hajiya Zainab a kullum tana wurin boka neman maganin da zai raba Basam da duniyar gaba ɗaya. Ita kuwa Hajiya Amina ta zubar da makaman ƙiyayyarta ga Basam, burinta ɗaya ne Allah ya bata ciki ita ma ta haifi nata ɗan namiji. Inda ita ma Hajiya Maryam tun a lokacin mahaifiyar Basam ta rasu Allah ya ɗora mata son Basam a rayuwarta. Gaba ɗaya renon shi ya dawo a hannunta, abin da ke raba su da Basam barci, domin wurin jakadiya yake kwana. Duk abin da ke faruwa a gidan sarki yana sane da shi, yana kuma lura da duk wani mai kyautatawa Basam da mai musguna mashi. Yana kuma jin daɗin irin yadda Hajiya Maryam ke nuna kulawarta ga Basam kamar ita ce ta haife shi. Wannan dalilin ne ya sanya ya bata matsayin marigayiya na Fulani. Cikin kwana 3 aka naɗa ta a matsayin Fulani. Naɗinta ya fi yi wa Hajiya Zainab baƙin ciki a rayuwa, domin ɗaki ta shiga ta dinga kuka kamar wanda uwarta ta mutu.
Basam na kammala secondary a lokacin yana da shekara 16, mai martaba ya tura shi England karatu domin yana lura da Hajiya Zainab a kullum burinta ɗaya ta ga bayan ɗan shi tilo ɗaya. Tafiyar Basam England karatu da abota da ƙawaye ya sa shi ya fara shaye-shaye da neman mata, amma ko mace, wato ba kowace mace yake ma'amala da ita ba sai mai aji. Don Basam akwai aji ga kuma kuɗi, don mai martaba a koda yaushe cikin turo mishi kuɗi yake a account ɗin shi, kuma ya mashi gargaɗin cewa kar ya kuskura ya dawo Najeriya har sai ya kammala karatun shi gaba ɗaya. Domin a ganin sarki wannan kariya ce yake mashi daga sharrin Hajiya Zainab. Shi ne bai dawo gida Najeriya ba sai da ya kammala digirin ɗin shi da master, sannan sarki ya ba shi umarnin ya dawo ƙasar shi. A lokacin mai martaba ya gina mashi ɓangaren shi, ya kuma ba shi umarni da cewa duk wanda bai yarda da shi ba to kar ya bari ya shiga mashi ɓangare. Lokacin da ya dawo gida Najeriya, Basam ya girma sosai, ya zama namijin gaske, gashi da ƙwarjini a fuska da kuma riƙon addini. Domin duk wanda ya ido biyu da shi sai ya ji shayin ya tunkare shi, ya ji shayin ya tunkare shi saboda ba wasa a fuskar shi. Sarki na son Basam sosai domin ya yaba da hankalin shi da kuma tarbiyyar shi, domin a tunanin sarki Basam ko goro baya ci bare a zo ga giya. Wanda shi ma yake kiyaye duk wata hanya da zai sanya sarki ya fahimci wata baraka ko rashin tarbiyya daga gare shi. Sai dai idan dare ya yi, ya ja motar shi ya nufi club, ya sha giyan shi, ya holewar shi da 'yan matan shi, sannan ya dawo gida babu wanda ya sani. Shi ne fa bayan ya dawo daga club ɗin a buge ya biyo ta unguwar su Afnan, har ya ci karo da ita ta dawo daga Islamiyya cikin maye, ya ga ta yi mashi kama da budurwar shi Basma, ya nemi ya faɗa mata. Wannan kenan. Tafiya yake yi yana sake-sake a zuciyar shi irin hukuncin da zai ɗaukar ma Afnan tare da wannan tsohon wanda yake gani kamar mahaifinta ne. Murmushin mugunta ya yi a zuciyar shi ya ce, idan na sanya aka ɗauko min wannan tsohon, hukuncin da zan yi mashi sanyawa zan yi a gutsire mashi wannan ƙazamin hannun nashi da ya nuna ni da shi. Yana dab da shiga ɓangaren shi ya ji ana ƙwala mashi kira daga nisa. Da jin muryarta ya gane ko wace ce. Hajar ce, ‘yar ƙaunar Hajiya Zainab, ‘yar ƙanwar Hajiya Zainab da take mutuwar san shi. Shi kuma a duniyar nan babu abin da ya tsana kamar Hajiya Zainab da duk wani abu da ya fito daga hannunta. Bai juya ba, bai kuma tsaya ba, ya yi shigewar shi ɓangaren shi. Tana zuwa dab da ƙofar ɓangaren nashi ta ja burki ta tsaya, domin ta san duk faɗin gidan babu wanda yake gigin shigar mashi ɓangare daga sarki sai Fulani sai kuma jakadiya. Bayan waɗannan babu wanda ya isa ya shiga mashi ɓangare ko da sarki ne ya aiko su. Da shigar shi ɗakin nashi, kai tsaye toilet ya faɗa domin yin wanka. Shiri yake yi, babu abin da yake gani sai fuskan Afnan lokacin da ta sanya hannu ta mare shi, idonsa suka rikide suka yi jajir. Da sauri ya ɗauki key ɗin motar shi ya nufi unguwar su Afnan. Tafiya suke yi sai fira suke yi mai daɗi Afnan tare da masoyinta Malam Nura. Daga makaranta ta fito, shi ne ya yi mata rakiya zuwa gida domin yana da labarin duk abin da ya faru tsakaninta da Prince Basam. Kasancewar yau Maryam bata je makaranta ba sakamakon ciwon kai da take fama da shi. Firarsu suke yi ta masoya kwanan gwanin ban sha'awa, duk wanda ya gansu ya san suna cikin farin ciki kuma yana so na suna farin ciki kuma so na son junansu. A nan ne Malam Nura ke shaida mata da cewa da zaran ya dawo Madina karatu, gaskiya ya gaji zama a haka, zai je ya yi wa kaka magana a gaggauta yin aurensu saboda gaskiya ya ga yana son su mallaki junansu. Afnan dariya ta shiga yi haɗe da rufe fuska cike da jin kunya. Ƙarya kwanan da za su yi da za ta kai su gida, tafiya suke yi cike da farin ciki. Basam kuma da tun ɗazun ya iso unguwar, gaba ɗaya gidansu Afnan ya ɓace masa, sai dai ya samu wuri ya yi fakin ɗin motarsa a gefen unguwar. Ya fito sanye da wani baƙin glass a fuskan shi, ya haye kan mota ya zauna cike da ɓacin rai, yana kallon duk wanda ya wuce ɗaya bayan ɗaya.
A can ya hango Afnan tare da Malam Nura sun karyo kwana. Wani tsalle ya duro kan mota ya nufe su, gabansu ya tara ya tsaya yana ƙare masu kallo ɗaya bayan ɗaya. Afnan na ganin shi sai da gabanta ya faɗi, amma ta dake ta kalli Malam Nura ta ce, "Ya Saidi, ka bar ni daga nan ka koma gida ko?" Kallon ta Malam Nura ya yi haɗe da murmushi. Suka yi kamar ba su lura da Prince a wurin ba. Ya ce, "A, mu tafi kawai na ƙarasa da ke gida gimbiyata." Raɓa Basam suka yi har sun ɗan gota shi kaɗan, sai ji ta yi an janye mata hijabi sai da ta cire gaba ɗaya. Yana faɗin, "Ke ‘'yar matsiyata, ina matsiyacin uban keke, yau sai kun yi nadamar abin da kuka aikata wa Yarima ɗan sarki. Zan nuna muku ku matsiyata ne kuma talakawa. Da ke da mahaifinki na yi alkawarin sai na azabtar da ku azaba mai tsanani." Afnan ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, idanta ya cike da hawaye, bata san lokacin da ta ɗan gano ta kwaɗa mashi mari a karo na biyu ba. Tana magana tana kuka tana faɗin, "Kai wani irin dabba ne wanda baka san darajar ɗan adam ba. An faɗa maka mulki hauka ne ko sarauta hauka ce, to ka sani Allah yana tare da mu." Kallo Basam ya bi ta da shi dafe da kunci cike da mamaki. Sai ji yayi Malam Nura na faɗin, "Good Afnan, kin burge ni. Wannan shine hukuncin da ya dace ki ɗaukar wa azzalumi irin wannan." Ya duka ya ɗauko mata hijabinta ya bata ta sanya, sannan ya kuma kallon Basam ya ce, "Idan ka isa, ka sanya bindiga ka harbe mu, mu bar duniya idan ka tashi." Suka raba gefen shi suka yi tafiyar su. Basam tsaye yana kallon su domin yanzu abin mamaki yake bashi. Kallo ya bi su da shi bai yi magana ba har Malam Nura ya kai ta gida suka yi sallama ya juya ya dawo. Ta gaban Basam ya raba ya wuce. Basam bai tanka shi ba sai da ya yi nisa sosai. Wato Basam ya bi shi a baya sai da ya ga gidan da ya shiga sannan ya juya ya shiga motarsa da ƙarfi ya fisge ta ya fita a unguwar ran shi a ɓace. Kai tsaye club ya nufa ya sanya a kai masa odar giya, sai ɗaga kwalba yake yana shanyewa yana jifa da kwalbar gefe, sai jin ƙarar fashewan kwalba mutane ke ji ba halin a yi magana. Amma da zaran ka gan shi ka san cewa cikin ɓacin rai yake. Duk abin nan da yake yi, Basma na gefe tana kallon sa tana zubar mashi da hawaye domin Allah ya jarabe ta da masifar san shi. Ganin shi da ta yi cikin wannan yanayin ne ya sa ta bata tunkaro shi ba domin ta san halin Basam. Sai mutum yana cikin ɓacin rai ta nufo, muddin yana cikin ɓacin rai ta nufo shi domin ta lallashe shi, to a ranar za ta ci dukan tsiya. Sai ta rasa wanda zai taimake ta. Sai ta rasa wanda zai taimake ta, gata kuma Allah ya ɗora mata masifar san shi kamar ta haɗe shi take ji. Ganin shi ta yi ya kuma ɗaukar kwalba na biyar zai kai bakin shi, ta yi saurin zuwa gaban shi da ɗan gudunta ta riƙe mashi hannu, idan ta cike da hawayen tausayin shi ta ce, "Haba Basam, me hakan kake aikatawa? Ka diba ka gani fa, kwalba ta biyar kenan kake neman shanyewa. Me yasa kake wannan ɓata rayuwarka a wurin giya? Me yasa kake neman ɓata rayuwarka a wajen giya? Please Basam, yi haƙuri, ajiye kwalban." Tana amsar kwalban ya miƙe tsaye cikin maye yana kallon ta, sai ji sai ya ɗauke ta da mari har sau biyu. Yana faɗin, "Ni zaki mara? Waye ki, waye ubanki a faɗin duniyar nan?" Tsura mashi ido ta yi dafe da kunci tana mai zubar da hawaye. Ganin zai kuma tunkaro ta alamar zai hau ta da duka ya sanya ta yin saurin ja da baya tana zubar da hawaye. Wurin wasu samari ta nufa da ke cikin club ɗin suna sheƙa ayarsu, ta yi masu magana ta ce, "Don Allah ku taimaka mata. Su roƙo mata Prince Basam su shigo mata da shi room 12, ko nawa ne za ta biya su." Jin kuɗi ya sa samarin yi wata irin shewa suka ce, "An gama baby Basma, baki da matsala in dai wannan ne." Cikin dabara suka riƙo Basam da ya sha giya ya yi mashi over, suka sanya shi a ɗaki haɗe da kwantar da shi akan gado. Kuɗi ta ɗebo a jaka wanda ita ma kanta bata san ko nawa ne ba, ta damƙa musu a hannunsu. Murna suka shiga yi suna ƙara jinjina mata sannan suka fita.
Wurin da aka kwantar da Basam ta nufa, kwance yake ya yi daidai a kan gado. Barci ne nauyi ya yi awon gaba da shi. Ta shiga zage mashi takalmin da ke sanye a kafar shi, ta kuma gyara mashi. Ta shiga zage mashi takalmin da ke sanye a kafar shi, ta kuma gyara mashi kwanciya haɗe da lulluɓe shi da bargo. Ta zura mashi ido tana kallon shi cike da so da ƙauna. Ita dai a duniyar nan babu abin da take so sama da Basam. A haka ta sanya shi a gaba tana kallon shi haɗe da shafe gefen fuskan shi har barci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Afnan na shiga gida kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta faɗa kan katifarta ta shiga rusar kuka tana tuna irin wulaƙancin da Basam ya yi mata. Ya cire mata hijabi a gaban bainar jama'a. Me ta tare mashi a rayuwa, me ta yi mashi? Asali ma bata taɓa ganin shi ba kuma bata taɓa ganin fuskar shi ba, amma yake son ya shiga rayuwarta domin ya tozarta ta don ya gabata da gata. Ta kuma fashewa da kuka tana faɗin, gata na shine Allah, kuma na san zai taimake ni ya kuma tsare ni ga dukkan wanda yake so ya ga ya tozarta ni. Kaka da ke tsakar gida ta jiyo sautin kukan Afnan, da sauri ta nufi ɗakin tana faɗin, Afnan, Afnan, lafiya? Me ya same ki kike kuka haka? Afnan ta yi saurin goge hawayen fuskarta ta ce, ba komai kaka, kaina ne ke min ciwo sosai. Da sauri kaka ta ce, subhanallah. Ta shiga ɗakinta ta ɗauko mata maganin ciwon kai haɗe da ɗebo mata ruwa ta bata ta sha, haɗe da tofe ta da addu'o'i, sannan ta ce, ki ɗan kwanta Afnan, zuwa anjima za ki ji ciwon ya sake ki, kuma ki daina kuka, ki dinga addu'a sai ki ji sauƙi ya zo miki. Afnan ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, na daina kaka, Allah ya ƙara miki tsawon rai da lafiya. Haka ta yi murmushi ta ce, amin Adman ‘yar gidan kaka. Hankalin mai martaba ya tashi matuƙa. Basam bai kwana a gida ba, duk inda ake tunani yana can. An diba shi babu labarin shi, idan aka kira wayar shi a kashe ake jinta. A nan take hankalin masarauta ya tashi, ko ina an baza fadawa sun tafi neman shi. Hajiya Zainab kuma sai murna take yi, tana jin daɗi, tana kuma ƙara don Allah ya sa ya ɓata ɓacewa ta har abada. Dama ko bai ɓace ba, ta karɓi wani magani wanda ya yau ɗin nan za ta sanya mashi abinci, da zaran ya ci sai dai wani ba shi ba. To kuma sai gashi an hutar da ita, ya ma ɓace gaba ɗaya, Allah ya sa kar a gan shi. A gaban mai martaba kuma ta fi kowa nuna baƙin cikin rashin ganin shi da ba a yi ba, domin har kukan munafinci take yi. Fulani kuwa kallon ta kawai take yi domin ta san halin Hajiya Zainab sarai, mace ce makira mai tsananin mugunta matuƙa. Farkawa da Basam zai yi ya gan shi rungume a jikin Basma tana barci, kallo ya bi ta da shi yana tuna abin da ya faru jiya. Sauri ya yi ya shafa gefen fuskar shi inda Afnan ta mare shi, ran shi ya kuma ɓaci, ya kuma ya diba agogon hannun shi ya ga 8, ya tuna a nan kenan ya kwana. A hankali ya kwantar da Basma domin kar ta tashi, ya ayyana a zuciyar shi cewa duk inda mai martaba yake ya san yanzu hankalin shi ne na can a tashi rashin ganin shi da bai yi ba. A hankali ya sauko daga kan gadon ya sanya takalmin shi haɗe da ɗaukar kin ɗin motar shi ya fito ya nufi gida. Ta unguwar su Afnan ya bi, aikuwa ya yi sa'ar ta fito sanye da yunifon za ta makaranta. Malam Nura ne riƙe da jakarta suna tafiya cikin nishaɗi. Ta gaban su ya wuce fisge motan da ƙarfi, gaba ɗaya ya wanke masa jiki da ruwan kwata ya tafiyarsa. Sai Afnan ta yi tsamo-tsamo jike da kwata, haka shi ma Malam Nura gaba ɗaya jikinsa har fuskarsa duk ya ɓaci da kwata. Kallanta kuma bin Malam Nura da shi cike da tausayin shi domin ta san ita ce sillar janyo mishi wannan wulaƙancin haka. Idan ta cike da hawaye ta ce, don Allah ya sai kai haƙuri, na san duk a sanadiyya ta hakan ta faru da kai. Ɗaga mata kai, ɗaga mata hannu ya ce, ki daina bani haƙuri Afnan, na san abin da Basam yake nufi da ke, kuma na yi alƙawarin in dai akan ki ne na fi son na rasa rayuwa ta wurin kare maki mutuncinki. Ya miƙa mata jakarta littattafanta ya ce, ki koma gida ki haƙuri da zuwa makarantan a yau, ki bari sai gobe ki tafi. Ta karɓi jakar tana mai zubar da hawaye. A nan suka yi sallama suka rabu da juna, kowanne daga cikin su ranshi a ɓace yake, musamman Afnan da aka wulaƙanta mata masoyi da ruwan kwata.
Domin ita ba ta tunanin kanta saboda ta san ba ta da gata, abin da ya fi wannan ma zai iya faruwa da ita. Koda ta shiga gida tsamo-tsamo jike da Wato koda ta shiga gida tsamo-tsamo jike da kwata, kaka ta rafka salati cike da kulawa ta ce, "Afnan, me ya faru haka na gan jikinki duk jike da kwata?" Ta ƙagaro murmushin dole ta ce, "Muna tafiya ne tare da ya Saidi domin ya samar min abin hawa, sai ji na yi na faɗa kwata." Kaka ta ce, "Subhanallah, to Allah ya tsare gaba, wuce ki shiga ban ɗaki ki cire kayan jikinki sai ki wanka. Kin yi arziki da baki ji ciwo ba." Basam kuma ran shi ya ɗan yi mashi daɗi, domin ko ba komai ya san ya bakanta masa rayuwa a yanda ya gansu cike da farin ciki. Wani dogon nishi ya ja a daidai lokacin da zai shigar da motar shi gate ɗin gidansu, ya tuna da lokacin da Afnan take furtawa wannan ustazin saurayin cewa, "Na gode ya Saidi, ka bar ni a nan, na iya ƙarisawa da kaina." Har wani murmushi take masa shi ma hakan, wato da alama masoya kenan, kuma wato da alama masoya kenan, kuma alamu ya nuna suna tsananin son junansu matuƙa. Yayi wani murmushin mugunta sannan ya yi fakin ɗin motarsa ya fito. Babu wanda ya ga shigowar shi domin gaba ɗaya hankalin kowa a tashe yake na rashin ganin shi da ba a yi ba. Bai bi ta kan kowa ba, kai tsaye ɓangaren shi ya nufa. A cewar shi sai ya yi wanka sannan ya tafi wurin mai martaba, ya san ƙaryar da zai shirya mashi na rashin kwanan da bai yi a gidan ba jiya. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Fadawa da kuyangi masu kula da komai nashi na rayuwa suna ganin shi cike da murna, suna ta zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa a daidai yi mashi kirari. Ba laifi ya ɗan saki fuska ya amsa masu saɓanin yadda yake masu da. Sannan daga ƙarshe ya ja musu kunne da cewa kar wanda ya faɗa wa sarki cewa ya dawo har sai ya kintsa ya huta sannan ya kai kansa fada. Cike da girmamawa suka amsa da, "An gama Yarima, Allah ya taimake ka ya tsare mana lafiyarka." Sannan kowa ya watse ya nufi inda yake aikinsa. Ashe tun lokacin da Yarima ya shigo gida akan idan Hajiya Zainab ta yi baƙin ciki matuƙa da ya dawo ba tare da ya ɓace ɓat ba. Ta cije baki ta ce, "Tun da ka dawo baka ɓata ba, ni bari na zo na ƙarasa da kai lahira, matsiyacin yaro mai taurin ran tsiya. Duk magungunan da nake karɓowa babu wanda ya taɓa yin tasiri akan wancan tsinannen yaron. Bari na je na gwada wannan na gani. Boka ya bani tabbacin muddin ya ci abincin da aka zuba mashi a ciki, to sai dai wani ba shi ba." Ta miƙe ta nufi ɓangaren nashi. Da shigar shi ɗakin shi, kai tsaye kan makeken gadon shi ya faɗa. Ya yi ale-ale, fuskan shi na kallon silin, babu abin da yake tunawa sai hanyoyin da zai bi ya ga ya wulaƙanta Jinnar yarinyan can. A yanda yake cewa Afnan, burin shi ya wulaƙanta ta, ya musguna mata, ya ga ya hana ta farin ciki a doron ƙasa. Tunawa ya yi da ya ga yadda Malam Nura ya riƙo mata jaka suna tafiya cikin nishaɗi, ko ba faɗa ba ka san masoya ne. Sai maganar Maryam mahaukaciya ta faɗo mashi a rai da ta ce, "Ka aure ta, idan ka rama marin da taimaka sai ka sake ta." Ya ja dogon tsake ce, "No, Allah ya tsare ni na auri zuriyan aljannu." Wata zuciyar kuma ta ce, "Ai ba son ta kake yi ba, idan ka aure ta ka wulaƙanta ta da ita duk wata zuriyar su, sai ka sake ta ka kuma kore su gaba ɗaya a garin yadda za ka manta da tarihinta a doron ƙasa. Ko bayan haka idan ka aure ta, ai ka raba ta da masoyinta, yin haka kuma ba ƙaramin baƙin ciki ba ne ka dasa wa rayuwarta ba, ko ba komai ka sanya su cikin ƙuncin da baƙin cikin rayuwa da masoyi." Murmushin mugunta ya tashi ya faɗa toilet domin yin wanka. Hajiya Zainab kai tsaye ta nufi ɓangaren Basam. Fadawa da ke gadin ɓangaren nashi suka bi ta da kallon tuhuma. Ganin da ta yi suna mata kallon tuhuma ne ya sanya ta ta yi saurin wayancewa da cewa Basam ne ya nemi ta zo domin su yi wata magana ne.
Suka ba ta hanya ta wuce. Shigar ta falon ta ci karo da mai kula da abincin shi ɗauke da tiran abin da ya ba ta umarni ta haɗa mashi kafin ya fito daga wanka. Hajiya Zainab ta sanya hannu ta karɓi abincin ta ce, "Bara na shiga mashi da shi, ina tunanin wanka yake yi." Ta miƙa mata tiran abincin, ita ma ba don ranta ya so ba. Sannan ta shiga ta buɗe ƙofar ɗakin shi, ta ji saukar ruwa na tashi, da alama har yanzu wanka yake yi bai kammala ba. Sai murmushin mugunta, domin hakan ya bata daman aiwatar da mugun nufin ta gare shi. Basam kuma wanka yake yi, sai ji yayi motsi ya yi yawa a falon shi. Ya yi saurin watsa ruwan a hankali, ya sanya jallabiyan shi nufi falon don ganin me ke faruwa. Tura ƙofar falon ya ci karo da Hajiya Zainab akan abincinsa, tana kulle wani abu a leda a hannunta. Tana kuma neman tura leda a zaninta. Ɗagowa da za ta yi suka yi ido biyu da shi, sai saurin wayan cewa ɗaya da faɗin, "Barka da fitowa Yarima mai jiran gado. Jiya ka sanya mu a tashin hankalin rashin ganin ka, baka kwana a gida ba." Murmushi ya yi haɗe da cije baki, ya samu kujera ya zauna yana kallon ta, sannan ya ce, "Yauwa, barka dai." Ganin kamar bai lura da abin da ta aikata masa ba, ya sanya ta ta ja wani dogon ajiyar zuciya ta ce, "Ga abincinka nan, ka ci mana, na san kana da buƙatan shi." Ya kuma kallon ta yi wani kalan murmushi na gefen baki ya ce, "Na gode Hajiya, amma da alamar kamar ke kika shirya min wannan liyafa hakan ko?" Ta yi dariyan jin daɗi ta ce, "Ni ce mana Yarima ɗan sarki, ƙwaya ɗaya tankar ɗa dubu. Ai dole mu soka mu kuma tarairaye ka." Ya ce, "Na gode Hajiya." Ta ce, "Ba damuwa, bara na zuba maka ka ci." Bayan ta zuba mishi a plate ta ce, "Ka ci mana," haɗe da tura mashi a gaban shi. Ya kuma kallonta da kyau ya murmushi ya ce, "Daina saurayi Hajiya, ci zan yi yanzu nan kuwa." Ya nuna mata kujera a kusa da shi ya ce, "Zauna a nan, idan na kammala cin abincin akwai magana da nake so mu yi da ke." Cike da zaƙuwa ya yi ya ci abincin, wato cike da zaƙuwa ta yi ya ci abincin ya mutu kowa ya huta. Ya sanya ta yin saurin zama a kan kujera da ya nuna mata. Ganin ta zauna ne sai tura mata plate ɗin abincin a gabanta ya ce, "Fara ci sai ni ma na ci." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "A'a Yarima, ni a ƙoshe nake, ka ci kawai kai kaɗai a shirya mashi." Haɗe da ƙara tura mashi plate ɗin a gaban shi. Ya canza fuska ya koma mata Basam ɗin da ta sani wanda babu wasa a fuskan shi, komai yana iya aikata mata a yanzu. Ya kuma turo mata da plate ɗin gabanta ya ce, "Hajiya, sai kin cinye abincin nan gabaki ɗaya sannan za ki fita a ɗakin nan, idan ba haka ba to kashe ki zan yi yanzun nan." Miƙewa tsaye Hajiya Zainab ta yi cike da tashin hankali a fuskanta. Amma sai ta wayance ta kalli Basam ta ce, "Buɗe idonka da kyau Basam, ka diba ka fahimci wanda ke gabanka. Har kake cewa sai na cinye abinci ko kuma ka kashe ni. Wato kana nufin zan cutar da kai kenan ko? Tabbas yau ka nuna min cewa ba ni ce na tsuguna na haife ka ba." Tsawa ya daka mata wanda bata san lokacin da ta kai zaune ba. Kallon fuskan shi ta yi ta ga ya canza mata kamanni kamar ba Basam ɗin da ta sani ba. Ya ce, "Hajiya Zainab, kin san bana son yawan surutu, bare gardama. Kar ki kuskura ki kuma buɗe baki ki min magana ba tare da kin cinye abincin da ke gaban ki ba. Idan ba hakan ba yanzun nan zan kashe ki in kuma kashe banza." Miƙewa tsaye ya jawo wata durowa ya ɗauko bindiga ya saita mata inda saitin fuskarta yake ya ce, "Za ki ci abincin ko sai na aika ki lahira yanzu nan?" Jikin Hajiya Zainab ya soma rawa kamar mazari, sai zufa take fitarwa kamar ruwa. Ta shiga yi mashi magiya tana faɗin, "Ina tuba Basam, ka yafe min, ka ɗauki kowane irin mataki a kaina ba tare da na ci abincin nan ba. Wallahi muddin na ci abincin nan mutuwa zan yi, domin guba ce a cikin shi." A razane ya kalle ta ya ce, "Guba ce a ciki, amma kike son ni na ci? Wato burinki a duniya ki gani na mutu ko? Me na tare miki a rayuwa da kike son ganin bayana tun ina ƙarami na? To yau wasa ta kai ƙarshe tsakanina da ke, domin idan baki kashe ni ba, ni yanzu ni zan kashe ki da kuma abin da kika yi niyyar kashe ni da shi." Ya kuma sai da bindigar a goshinta ya ce, "Za ki ci abincin ko sai na ƙarasa da ke lahira?" Fitsari ta sake jikinta na rawa, ta riƙe mashi kafa tana kuka tana magiya.
Daga bindigar ya harbi sama, ƙaran kukan bindiga ya gauraye gidan sarauta gaba ɗaya. Hajiya Zainab kuma ta yi mutuwar zaune domin ta ɗauka sakar mata ita ya yi a kai. Gaba ɗaya ta jiƙa zaninta da zawo da fitsari, sai mulmula take yi a tsakar ɗaki. Tsawa ya daka mata wanda ya sanya ta ta waye hankalinta, sai a lokacin ta fahimci cewa ba mutuwa ce ta yi ba. Ya nuna mata kujera da abinci yake kanta ya ce, "Dawo nan ki zauna. Magana ta ƙarshe zai maki wanda daga gare ta ba zan kuma yi maki magana ba, sai dai ki tsinci kanki a lahira." Tasowa ta yi ta zauna akan kujerar, ya tura mata plate ɗin abincin gabanta ya ce, "Cinye shi duka." Ya koma kan kujera da ke kallonta ya zauna riƙe da bindiga yana kallonta. Ƙarar bindigar da mai martaba ya ji hankalin shi ya tashi, ya shiga mamaki. Ina ake harbi a cikin gidan shi? Waye aka kashe a gidan shi? Bai gama rufe baki ba sai ganin fadawa ya yi waɗanda ke gadin ɓangaren Yarima sun iso a kiɗime, suka zube a gaban shi hankalinsu a tashe, suka haɗa baki gaba ɗaya suka ce, "Ranka ya daɗe, akwai matsala a ɓangaren Yarima, domin tun ɗazun Hajiya Zainab ta shiga bata fito ba, daga ƙarshe sai ƙaran tashin bindiga muka ji yana fitowa daga ɗakin." Hankalin sarki ya tashi, bai tsaya suka iyar da magana ba ya miƙe tsaye, fadawa suka rufa mashi baya da saurinsu suka nufi ɓangaren Yarima. Suna gab da shiga suka ci karo da Fulani tare da Hajiya Amina suna sauri za su nufi ɓangaren Yarima domin sun fahimci ƙaran bindigar da suka je a can ya fito. Fulani kuma ta san halin Yarima da zuciya, komai zai iya aikawa idan ran shi ya ɓaci. Babu wanda ya yi wa wani magana, gaba ɗayansu suka ɗunguma suka shiga ɓangaren nashi. Hajiya Zainab kuwa riƙe da cokalin abinci a hannunta sai cakuɗar abinci take yi, hannunta sai rawa yake yi. Tana yi tana kallon Basam, wata harara ce ya wurgo mata haɗe da kuma sai ta mata bakin bindiga a fuskanta ya sanya ta ta yi saurin ɗibar abincin za ta kai baki kenan sarki ya turo ƙofa tare da maƙarrabansa. Ganin da ta yi sarki ya shigo ya sanya ta sakin cokalin abincin ta nufi bayan sarki da gudunta ta ɓoye tana faɗin, "Ranka ya daɗe, ka taimake ni, Basam zai kashe ni." Gaba ɗayansu toshe hancinsu suka yi sakamakon wani kalar warin zawo da suka ji Hajiya Zainab na fitarwa. Sarki ya shiga salati yana faɗin, "Lafiya Hajiya Zainab, me ke faruwa, me ya kawo ki ɓangaren Basam? Wai yaushe ya dawo, a ina ya kwana daren jiya?" Aka sarki ya dinga jefo tambayoyi amma bai samu amsar ko ɗaya ba. Fulani da saurinta ta nufi Basam ta dafa kanshi ta ce, "Yaro na, ina fatan babu abin da ya same ka." Ya girgiza kai alamar babu, domin saboda ɓacin rai ko magana baya iya yi. Hajiya Zainab da ke ɓoye a bayan sarki sai magiya take mashi, sarki ya duka mata tsawa ya ce, "Ya isa Hajiya Zainab, ki min shiru, na ji magana daga bakin Basam, tunda na tambaye ki kin kasa faɗa min abin da ke faruwa." Basam zaune akan kujera ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza kafa, rayuwar shi idan ta yi dubu to ta ɓaci. Sarki na ganin shi cikin wannan yanayin ya san lallai ba ƙaramin abu aka yi mashi ba. Ya nufe shi haɗe da dafa kafaɗar shi ya ce, "Ya haƙuri Yarima, kwantar da hankalinka ka faɗa min abin da ke faruwa." Ɗago kan shi ya ga sunkuyan da yake, ya kalli mai martaba, idanun nashi sun yi jajir, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Babu abin da ya faru ranka ya daɗe, illa abin farin ciki da ya samu a gidan nan." Sarki ya ce, "Abin farin ciki kuma Yarima, kamar ya?" Basam ya ce, "Bayan na dawo daga wurin walimar abokina wanda ya yi ta buɗe wani babban sto na kayan masarufi, sai dare ya yi min a can, kasancewar ka bani umarnin cewa na daina yawo idan dare ya yi, shine na yanke shawarar kwana a can, da safe idan na dawo na yi maka bayani. Bayan na dawo ne sai na ci karo da Hajiya Zainab ta shiryo min ƙwarya ƙwarya liyafa, ta shiryo min ƙwarya ƙwaryar liyafa ta tarbo ni domin ta ce na sanya ta a tashin hankali rashin kwanan da ban yi a gida ba. Na ji daɗi sosai ranka ya daɗe, a taya ni godiya a wurin Hajiya Zainab." Fadawa suka dinga cewa, "Allah ya biya ki gimbiya Yarima, na godiya." Hajiya Zainab ta kuma yin tsoro tsoro da ido. Basam ya yi murmushin mugunta na gefen baki ya ci gaba da cewa, "Ranka ya daɗe, Idan ban manta ba, ka sha min umarni da cewa duk wanda ya bani kyautar abinci, kowane iri ne, ya ce ya fara ci, sannan ni ma na ci. Sarki ya ce, tabbas haka ne, Yarima. Yarima ya girgiza kai ya ce, ranka ya daɗe, ka ba wa matarka umarni da ta fara cin abincin da ta kawo min, sannan ni ma sai na ci, domin yunwa nake ji sosai. Sarki ya juya ya kalli Hajiya Zainab ya ce, Hajiya Zainab, zo ki ci abincin nan, ki ko cokali biyu ne, sannan sai Yarima ya ci, domin ya ce yunwa yake ji. Kuka ta fashe da shi kamar wata ƙaramar yarinya, ta ce, don Allah mai martaba, ka rufa min asiri, wallahi da zarar na ci abincin nan mutuwa zan yi, saboda akwai guba a cikinsa. Salati kowa ya shiga yi, suka haɗa baki gaba ɗayansu suka ce, guba? Kallanta sarki ya ce, amma dai Hajiya Zainab, kin bani mamaki, ashe dama kina nan da mugun nufinki sai kin ga bayan Basam. Ya ce, to daga yanzu na cire ki a jerin matana daga yau. Ya juya ya kalli fadawan da ke tare da shi ya ce, ku kama ta ku kai ta gidan hukunci, a hukunta ta daidai da laifin da ta yi. Idan an gama hukunta ta, a kai ta wancan ɓangaren inda ba mutane a cikin shi, ta ci gaba da rayuwanta a can. Ya dafa kan Basam ya ce, Allah ya maka albarka, insha Allahu Allah zai ci gaba da tsare min kai a duk inda kake. Sun koyar da kansa ƙasa ya ce, amin Abba. Sannan mai martaba ya bada umarnin kowa ya yi tafiyarsa, yana buƙatar ganawa da Yarima. Hakan ta kasance, kowa ya watse a kabar mai martaba tare da Yarima. Sarki ya tafi kan kujerar da ke kallon ta Basam ya zauna haɗe da ƙura mashi ido, yana kallon shi cike da tausayin ɗan nashi. Basam da kanshi ke sunkuye a ƙasa, hawayen da yake so fitar ya fitar tun ɗazun ganin fadawa ya sa ya riƙo su, sai yanzu suka fita a idon shi. Sarki ya taso ya rungume shi, ya bashi tausayi matuƙa, domin rabon da ya ga hawayen Yarima na zuba tun lokacin yana ƙaramin shi, ko a lokacin ba ƙaramin abu ke sanya shi kuka ba, sai kuma yanzu. Tabbas yau an baƙanta wa Yarima rai, kuma rungumo shi yayi gam a jikin shi kamar ƙaramin yaro. Ya shiga ce masa, yi shiru Yarima, daina kuka, duk wani wanda ke bibiyar ka da sharri Allah zai saka maka, kuma Allah zai toni asirin shi kowaye shi, kamar yadda asirin Hajiya Zainab ya tono a yau. Yarima ya ɗago kansa daga jikin mai martaba ya ce, Abba, dama duk wanda bai da mahaifiya haka rayuwarsa take kasancewa cikin haɗari. Na lura a gidan nan Abba, idan aka cire Fulani, burin kowa shine ya ga bayana, ya ga bana motsi a doron ƙasa. Abba, ni na tare musu? Ba ni na yi kaina ba, Allah ya halicce ni. Please Abba, tun kamin su ƙarasa da ni lahira, ka bani izini na bar garin nan. Na tafiya ta England, na ci gaba da zamana a can. Duk lokaci da na buƙaci ganin ka zan zo na ganka na koma. Mai martaba ya ce, daina faɗin haka Basam, babu inda za ka tafi, kana kusa da ni, ba zan taɓa barin ka ka kuma yin nisa da ni ba. Mafita ɗaya ce, ka yi aure. Ka nemo yarinya da kake so na aura maka ita. Zaman da kake yi a hakan kai kaɗai ba tare da mata ba yana kuma ƙara bawa azzalumai damar da za su cutar da kai. Ya dafa kafaɗan shi ya ce, Yarima, ka natsu, ka kwantar da hankalin ka, ka nemo matar aure, ko 'yar gidan waye a garin nan zan aura maka ita. Ka sani kai kaɗai ne ɗana ɗaya tilo a duniya. Ina so na fara ganin jikokina. Ina so na fara ɗaukar jikokina tun kafin mutuwa ta ɗauke ni na bar duniya. Idan kuma baka da zaɓi, ni zan zaɓa maka matan aure mai mutunci da tarbiyya. Shiru Basam ya ce, Abba, kai ne gatana a duniya, kuma kai ne farin cikina. Tun da hakan kake buƙata, na amince zan yi auren. Ka zaɓa min matan aure duk wanda ka amince da ita a rayuwarka. Mai martaba ya murmushin jin daɗi, domin a duniya babu abin da yake so sama da Basam, gashi da bibiya uwa gashi da biyayya, uwa uba tarbiyya. Ya dafa kansa ya ce, na gode Basam, Allah ya maka albarka. Basam ya ce, amin Abba. Mai martaba ya tashi ya fita cike da farin ciki. Ɗaki Basam ya shiga ya faɗa kan makeken gadon shi, idan shi sama yana kallon silin. Babu abin da yake tunani sai yadda rayuwar shi za ta kasance idan aka yi mashi aure. Kowace ce Abba zai aura mashi, kowace ce Abba zai aura mashi, tunani yake.
Haka ya dinga tunani, can ya tuno da marin da Afnan ta yi mashi, zumut ya miƙe zaune ya shiga shafar fuskar shi inda ta mare shi. Ko me ya tuna oho, tashi ya yi zaune da saurin shi ya duro kan gadon haɗe da ɗaukar kin ɗin motar shi ya fita da saurinsa. Malam Nura tsugune a gaban kaka yana roƙonta akan ta amince da buƙatar shi da cewa da zaran Afnan ta kammala SSCE ɗinta a ɗaura musu aure. Daga baya ya yi alkawari idan tana gidan shi za ta ci gaba da karatunta har sai ta ji ta gaji. Kaka ta yi gyaran murya ta ce, Nura, ba wai na ki shawarar ka ba ne, ni a wurina baka da matsala domin ba tun yanzu ba na yaba da hankalinka kuma na baka Afnan. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ka jira Malam Iro ya dawo daga tafiyar da ya yi, sai ka yi masa magana domin shi ne matsayin mahaifin Afnan a yanzu. Kaga daga nan zuwa wata 5 lokacin ta kammala karatun nata sai a yi auren ku. Gaba ɗayansu murna suka shiga yi, sannan Afnan ta miƙe ta nufi hanyar waje, dama yunifom ne a jikinta, ta nufi hanyar makaranta. Malam Nura ya rufa mata baya, dama shi ke rakiyar ta har ta samu abin hayewa sannan abin hawa sannan ya dawo gida. Sauri take yi cike da farin ciki domin kunyar haɗa ido take yi da Malam Nura, shi ma saurin yake yi domin ya cin mata. Da ƙyar ya samu ya cin mata, ya shiga ce mata, Afnan, yau ko jira na ba kya yi na yi raƙiya? Rufe idonta ta yi da hijabi ta jawo wuri ɗaya ta tsaya cike da jin kunya. Murmushi ya ce, Afnan sarkin kunya, irin waɗannan halayen naki su ne suke ƙara sanya min na ji ina son ki. Afnan, ina son ki, ba zan gaji da furta maki hakan ba. Fata na ɗaya, Allah ya dawo da Baba Iro lafiya ya sanya mana ranar aurenmu. Jim kaɗan ya yi shiru yana kallon ta, idan shi ya cika da hawayen ƙauna ya ci gaba da cewa, Afnan, sai nake ji a raina kamar zan rasa ki, kuma rasa ki a rayuwata kamar raba ne da numfashina ne. Ɗago kanta ta yi suka haɗa ido, ta ji son shi da ƙaunar shi haɗe da tausayin shi ya kama ta, ta ce, ya sai ka daina furta haka, zuciyarka ta daina yi maka sake-saken cewa ba za ka same ni ba. Babu wanda zai raba mu sai mun yi auren mu, sai mun yi aure mun haifi yaranmu kyawawa masu kama da kai. Dariya suka sanya gaba ɗayansu, daga ɗaga kan da za su yi suka yi ido biyu da Basam gefen sa tsaye, duk abin da suke faɗa akan kunnen shi. Sun tsuguna sun tsunduma duniyar masoya, ba su ma san yana wurin ba, ba su kuma kallon shi ba. Suka jera suka tafi, har sun fara tafiya ya cin masu ya shiga gabansu ya tsaya yana dariya haɗe da sosa gemun shi. Malam Nura ne ya yi ƙarfin halin masa magana ya ce, Malam, me kake nema da mu ne kake son ka ga ka shiga rayuwarmu? Me muka tare maka a duniyar ne? Bai tanka mashi ba sai ma tsurawa Afnan ido yayi yana kallon ta. Da ƙyar ya buɗe baki ya magana ya ce, kin ɗauka zaki mari Yarima ɗin sarki kuma ki yi tunanin zaki zauna lafiya? Ya yi murmushi ya ce, akwai hukuncin da na tanadar muku ke da duk wata zuriyanku, amma yanzu na rushe shi. Ya kalli Malam Nura ya ce, zan ɗaukar muku wani hukunci daidai da ku wanda zan hana ku farin ciki da walwala, in jefa kunci a cikin zuciyoyinku. Ku biyun nan da kai da ita, sai na sanya ku kuka da hawayenku. Yana kaiwa nan ya juya ya yi tafiyar shi ya bar sunan cikin tunani. Daga ƙarshe Malam Nura ya yi ƙarfin halin yi mashi magana ya ce, Allah ya fi ka azzalumi kawai, Allah ba zai barka ba. Karaf sai a kunnen Basam ya juya ya kalle shi ya yi murmushinsa na gefen baki ya yi tafiyarsa. A zahirin gaskiya kalaman Malam Nura sun bakanta mashi rayuwa matuƙa domin babu wanda ya taɓa jifar shi da zafafan kalamai kamar shi. Tafiya suke yi, Afnan ta kalli Malam Nura ta ce, ya sai ni ko na rasa abin da wannan ɗan sarkin yake nufi da mu, yake kuma bibiyar rayuwar mu, ina ganin alamar shi so yake ruguza mana farin cikin rayuwar mu. Malam Nura ya yi murmushi ya ce, kwantar da hankalinki Afnan, babu abin da zai iya, Allah ya fi shi. Daidai abin da nake so da ke, ki ta addu'a, da zaran Baba Iro ya dawo na kai sadakinki a ɗaura mana aure na ganki a gida, daga ranan ba zai kuma ganin ki ba. Suka kalli juna suka yi murmushi. Motar shi ya nufa duniyar ya tafi, amma ya ƙasa sai tunanin kalaman Malam Nura yake yi da ya ce Azzalumi. Wai ba su san ko shi waye ba ne suke son su ci zarafin shi? Ya girgiza kai haɗe da dukan sitara ya ce, ƙarya ne wallahi, duk wanda ya kalle ni tun daga shigar kayana zai gane ni jinin sarauta ne, musamman idan ya yi tozali da tambarin sarauta da ke gaban hulata. To suwai ba su lura da hakan ba ne? Wata zuciyar ta ce masa, sun san kai ɗan sarki ne, tsoronka kawai ne ba sa yi. Ya girgiza kai ya ce, zan ganar da su in ma ba su gane ba. Ya ja motar shi ya gaba. Malam Iro ya dawo daga tafiya, kai tsaye Malam Nura ya tunkare shi da maganan auren Afnan. Malam Iro ya amince ya kuma yi farin ciki sosai domin batun yanzu ba domin batun yanzu wato domin batun yanzu ba ya yaba da tarbiyyar Malam Nura. Bayan kwana 2 Malam Nura ya turo magabatan shi aka yanka mashi sadaki ya biya haɗe da sanya masu ranar aure wata 4 masu zuwa. Murna auren masoyan nan biyu abin ba a magana. Gida Basam ya dawo ya shiga sake-sake a zuciyar shi, a nan take ya yanke shawarar raba Afnan da Malam Nura, domin idan ya raba su ya san sai sun fi jin ciwon hakan akan wani hukunci da zai masu. Sannan kuma daga ƙarshe zai yi amfani da wannan damar ya wulaƙanta Afnan da duk wasu magoya bayanta. Ya shiga tunani to ta wace hanya zai bi domin ganin ya raba su rabuwa ta har abada. A can ya tuno da maganar Maryam mahaukaciya da ta ce ka aure ta, idan ka rama marinka sai ka sake ta. Girgiza kai yayi ya furta a fili ya ce, tabbas aurenta zan yi na wucin gadi, hakan shi zai sanya na raba ta da farin cikinta, masoyanta, daga ƙarshe na wulaƙanta ta na kore su gaba ɗaya a garin da ita da mahaifiyanta. Zumbur ya miƙe tsaye da saurin shi, kai tsaye fada ya nufi wurin mai martaba, da sallama ya shiga ya durƙusa ƙasa ya gaida mai martaba. Cike da walwala sarki ya amsa gaisuwar Basam haɗe da ƙure shi da ido yana kallon shi. Basam ya miƙe tsaye ya samu kujera ya zauna haɗe da sunkuyar da kansa ƙasa. Yana jiran mai martaba ya yi mashi magana sannan ya faɗi buƙatarsa. Kallon shi sarki ya yi cike da kulawa sannan ya yi murmushi. Idan ya fahimci akwai muhimmiyar maganar da ya zo da ita, idan kuma bai fara yi mashi magana ba, hakan zai koma da ita, ba zai fuskanta ba zai furta ta ba, sai dai sai ta damun shi a rayuwar shi. Sarki ya kalli Basam cike da kulawa da kuma ƙaunar ɗan nashi ya ce, Allah ya taimaki sarki mai jiran gado, me ke tafe da kai? Basam ya yi ƙasa da kai sannan ya yi gyaran murya ya ce, ranka ya daɗe, game da maganar auren da ka ce ya kamata na yi, in har ba ka riga ka zaɓa min matar da zan aura ba, ranka ya daɗe, zuwa na yi domin na shaida maka da cewa na samu matan aure. Murmushin jin daɗi sarki ya ce, alhamdulillah Basam, na ji daɗi sosai da wannan albishir naka, domin yanzu nake son na tura waziri zuwa masarautar Zamfara wurin sarki Anas ya kai mashi saƙon cewa in har bai yi wa ‘yar shi Farida miji ba, na yi maka kamenta domin na yaba da halinta da tarbiyyanta. To alhamdulillah, tunda ka zo da wanda kake so na ji daɗi matuƙa, Allah ya shi maka albarka Basam. Yaron wani gida ne, wace unguwa suke, kuma waye ubanta? Basam ya sunkuyar da kansa ƙasa, a zuciyar shi yake cewa ‘yar matsiyata ne, zuriyan aljannu, ba kowa ba ne ubanta illa wani gantalallen tsoho mai yawo da riga ɗaya a wuyan shi. A bayyane kuma ya ce, ranka ya daɗe, ba ‘yar kowa ba ce domin mahaifanta ba su da wani ƙarfi sosai, talakawa ne. Sarki ya murmushi ya ce, ina son halayyanka Yarima na taimakon talakan da kake da rashin ƙyamatar su da baka yi. Yi mun kwatancen gidansu yanzu nan zan tura waziri ya zo min da mahaifin Yarima sai a tsaye da maganan auren ku. Murmushi Basam ya yi wanda ya fi kuka ciwo ya ce, na gode Abba. A nan Basam ya shiga yi wa mai martaba kwatancen gidansu Afnan. Malam Iro tare da kaka a zaune a gidan kaka yana mata bayanin lokacin da ya mata bayanin lokacin da ya yanka mata a yi bikin su Afnan da Malam Nura. Sai sallaman yaro suka ji a waje yana faɗin wai an ce idan Malam Iro yana nan ana sallama da shi a waje. Da sauri Malam Iro ya ce, gani nan zuwa, ya tashi tsaye haɗe da yi wa kaka sallama ya fita waje yana mamaki yadda ke neman shi a wannan lokacin.
Fitowar da ya ci karo da fadawan sarki tsaitsaye a ƙofar gida. Ganin fitowar shi suka nufo inda yake. Gaban Malam Iro ya shiga faɗuwa, a nan ya shiga tambayar kanshi me ke faruwa. Tsintan muryar su yayi suna faɗin, "Kai ne Malam Iro?" Malam Iro ya haɗiye wasu yawu masu zafi saboda tsoro, sannan ya kalle sai ƙarfin halin yin magana ya ce, "Eh, ni ne, wani abu ke faruwa?" Suka haɗa baki gaba ɗayansu suka ce, "Sarki ya ce a zo masa da kai." Malam Iro ya razana haɗe da zaro ido ya ce, "Da laifin me, me ne kuma?" Ɗaya daga cikin fadawan ya ce, "Ka bari idan ka tafi can sai ka yi wannan tambayar." Haka Malam Iro ya shiga mota suka tafi da shi. Masu zame a ko'i ba su zame a ko'ina ba sai fada a gaban sarki. Sarki ya sa aka karrama Malam Iro don ganin abinci da abin sha. Sai a lokacin hankalin Malam Iro ya kwanta domin ya fahimci cewa ba wani laifi yi ba. Bayan ya kammala cin abincin, sarki ya kalle shi ya yi gyaran murya ya ce, "Malam Iro, na san za ka yi mamakin ganina a gabanka, ganinka a gabana. To nan ba abin mamaki ba ne, sai alkhairi da ke son shiga tsakanina da kai da kuma wani taimakon da nake son kai min." Malam Iro ya kalle shi, mai martaba cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, wani irin taimako ne wannan nake da shi wanda har kake nema a wurina?" Mai martaba ya yi murmushi ya ce, "Ɗana Yarima Basam ya ga ‘yarka ya nuna yana son ta, in har ba kai mata miji ba, ina nema wa ɗana aurenta a wurinka." Malam Iro ya sunkuyar da kansa ƙasa ya tuna da yanayin da ya ga Yarima cikin maye har yake tunanin ya aura mashi ‘yar shi. Allah ya tsare shi, domin ‘yar shi mace ɗaya ce Maryam, kuma ya riga da ya yi mata miji don ɗan uwansa za ta aura. Ya ce, "Ranka ya daɗe, ‘yata ‘yarka ce, duk yadda ka so haka za a yi, amma don Allah, amma Allah ya taimake ka, ‘yata Maryam an riga da yi mata baiko da ɗan uwanta za ta aura." Ya martaba ya kalli Malam Iro ya ce, "Malam, Maryam kuma?" Ba san ba Maryam yake nufi ba, Afnan ya ce yana so. Malam Iro ya kuma kallon mai martaba ya ce, "Allah sarki, Afnan, Afnan yake nufi kenan? Ranka ya daɗe, Afnan ba ‘yata ba ce, ‘yar amana ta ce a wurina, domin kuwa marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, a hannun kakanta mace take, ita ce gatanta, sai kuma ni da ke kula da su, domin ina tausaya rayuwar yarinya." Sarki ce, "Allah sarki, tabbas marainiya ce gaba da baya. Allah ya baka ladar taimakon Malam Iro." Malam Iro ya ce, "Amin, amma ranka ya daɗe, ita Afnan ɗin ba yi wata ɗaya da amsar sadakinta ba, domin har an sanya ranar aurenta nan da wasu wata 3 masu zuwa." Sarki ya girgiza kai alaman gamsuwa ya ce, "Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Malam Iro, kana iya tafiyarka, idan shi Basam ɗin ya dawo sai na yi mashi bayani duk yadda muka yi da kai." Ya tunar da kanshi ƙasa ya ce, "Na gode sarki mai adalci, da a huta lafiya." Ko da Malam Iro ya dawo gida bai zame ko ina ba sai gidan kaka, ya tarar da kaka zaune tsakar gida tare da Afnan da Malam Nura, sai fira suke suna dariya. A nan Malam Iro ya samu wuri ya zauna ya shiga faɗa wa kaka waɗanda suka aiko kiran shi fadawa ne sarki ya turo su su tafi da shi. Gaban Afnan da Malam Nura ya shiga faɗuwa domin sun san sun faɗa tarkon Yarima ɗan sarki. Kashe kunne suka yi domin su kuma ji me ya sanya aka tafi da Malam Iro. Malam Iro ya ci gaba da cewa, wai wannan a tsabibin ɗan nan nashi wanda ya mai da giya kamar ruwan pure water, wai shi ya ga Afnan ya je yana son ta kuma aurenta zai yi. Kaka ta washe baki ta ce, "Allah sarki, ai an riga da an yi wa Afnan miji." Afnan ta yi saurin miƙewa tsaye cike da tashin hankali ta ce, "Wallahi kaka, ko da maza sun ƙare a duniya na rasa mijin aure, babu abin da zai sanya ni na aure mashayin giya." Malam Nura kuma da ke gefe zaune, idan shi sun fara kawo mu komawa launin ja saboda tsananin kishi da jin haushi. Miƙewa tsaye yayi ba tare da yi wa kowa magana ba ya fita. Kaka ta bi shi da kallo a da riƙe baki ta ce, "Ikon Allah." Mai martaba ya aiki waziri domin ya kira mashi Yarima.
Waziri tare da Yarima suka nufo fadar mai martaba. Ana sarki ya ba da umarni da kowa ya watsa ba su wuri, zai gana da Yarima. Bayan kowa ya fita, sarki ya kalli Basam da kyau sannan ya ce, "Yarima, ina so." Wato bayan kowa ya fita, sarki ya kalli Basam da kyau sannan ya ce, "Yarima, ina so ka natsu ka saurare ni, magana zan yi da kai." Basam ya kuma gyara zama haɗe da sunkuyar da kanshi ƙasa. Mai martaba ya ci gaba da cewa, "Yarinyar da ka ce mun kana so za ka aure ta, to na yi magana da mahaifinta, ya ce mun an riga da an yi mata miji domin har sadakinta an karɓa. Daga nan yake shaida min cewa marainiya ce, na kuma tausaya wa yarinyar domin marainiya ce, ba uwa ba uba, a hannun kakarta mace take zaune, ita take riƙonta, wanda kake tsammanin shi ne mahaifinta, ashe ba shi ya haife ta ba, makwabcinsu ne, yana dai kula da ita ne saboda yana tausayawa rayuwar yarinya. Don haka ka janye maganan aurenta da ka ce za ka yi, ka fita lamarinta gaba ɗaya, domin ka sani cewa haramun ne neman aure akan aure." Bassam ya ɗan rusuna ya ce, "Na fahimta Abba, amma duk soyayyar da muke yi da ita bata taɓa tunanin nuna min cewa an tsayar mata da miji ba. Abba, tana so na, ni ma ina son ta sosai, amma na yi mamakin jin wannan maganar daga bakin mahaifinta. Abba, amma ba komai, na haƙura da ita, idan Allah ya ƙaddara rabona ce zan aure ta." Mai martaba ya ce, "Yawwa Yarima, Allah ya maka albarka, tashi ka tafi." Aka ba samu ya fito fada yana sake-sake a ran shi, ɗakin shi ya nufa ya faɗa kan gadon shi ya yi rubda ciki yana tunani, yanzu shi kenan wannan matsiyacin yarinyar ta mari banza kenan. Ya kuma mirginawa daga rubda cikin da yake zuwa kallon silin, ya shiga tunanin tun lokacin da ta sanya hannu ta mare shi bai kuma samun farin ciki ba a rayuwar shi. Kullum cikin tunani yake ta yaya ita ma za ta kasance cikin baƙin ciki da ƙunar zuci, domin a rayuwar shi babu wanda ya taɓa ɗaga hannu ya mare shi sai ita. Ita ɗin ma matsiyaciya marasa gata, riƙon tsohuwa mai cin goro. Ya girgiza kai ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba, dole ne hukunci ya haukanta." Da sauri ya duro a kan gado ya ɗauki kin ɗin motar shi ya fito haraba gidan ya tsaya yana dibe-dibe, da alama akwai abin da yake nema. Fadawa na ganin shi suka yo kansa suna zubewa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ɗaga masa ne ya yi alamar ya amsa, sannan ya kuma kallon sa ya ce, "Ina fadawan hukunci?" Suka amsa da, "Ga mu ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka ya tsare mana lafiyarka." Ya ce, "Ku biyo ni mu tafi, akwai inda nake da buƙatar ku." Da sauransu suka haɗa baki suka ce, "An gama yarima mai jiran gado." Mota uku suka ɗauka game da motar Basam, huɗu kenan. Motar Basam ce a gaba, sannan na fadawa na bayan su. Ku biyo Maman Yusuf a Tambarin Talaka kashi na uku ku ji yadda za ta kasance. Sai kun ji ta.